Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha, Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawo Na Jarabta Ta, wanda Maman Shukur ta rubuta. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawo Na Jarabta Ta, kashi na 37. A hankali ya tura kofan ya shiga ɗakin su. Tsaye ya ga Sharif ya kafa goran ruwan sanyi a baki. Yana sha kamar wanda ya je yaƙi, don taɓa baki yayi ya wuce stairs abin shi. Bin shi da kallo Sharif yayi kawai ya cire goran ruwan daga bakin shi ya jefa ruwan ya zuba a tsakar ɗakin su. Wani irin kifa kan shi yayi a fridge yana ƙoƙarin daidaita heartbeat ɗin shi, ya ce, "Ami, why, why eh?" A hankali ya zauna a ƙasan bango ya kifa kan shi yana magana shi kaɗai a hankali. "Na san ni kika fara neman, rashin gani na yasa kika nemi Asad for the help. Ami, me yasa baki kira ni a waya ba? Don't you know that Asad is a bad choice ma Du'a? Hmm? He will maltreat the poor girl and make her suffer. Asad baya santa." Wani hawaye mai zafi ne suka zubo mai, da sauri ya share a hankali ya ce, "But dad ya ce ita da kanta ta ce tana son Asad din." "Du'a, how could you love Asad, mutumin da all abin da zai yi shine wulakanta ki and make you cry all the time?" Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "I have been so good to you starting from the first day da na fara ganin ki a duniya. Ta dalili na kike a raye a yau. I forcing Asad to save you a rijiya. I have very generous, good and romantic towards you, but all this baki gani ba, kika je kina son wanda bai damu da ke ba daidai da zarra ɗaya. Me yasa mata sun fi son mazan da za su saka su kuka ko da yaushe, mazan da ke wahalar da su eh?" Wani irin fashewa da kuka yi mara sauti a wajen yana taushe bakin cikin shi. He is deeply hurt, like deeply. Fact ɗin da Du'a ne ta yi proposing komi shi ya fi mai zuciya, shi ya fi bata mai zuciya. Ko kaɗan baya ganin laifin Asad don ya san tursasa shi aka yi. A sanyaye Asad ya maida ƙofar ɗakin shi ya rufe tare da jingina da ƙofar yana lumshe ido don he could hear sautin kukan Sharif. Don ɗan ɗakin komai aka yake, ba a kunna AC ko TV, so zaka ji sound na komi very well. A hankali ya zauna a ƙasa gaban ƙofar, still idanun shi a limshe. He really care about his brother. Yana son Sharif sosai. He hates seeing him hurt. A hankali ya ce, "I'm so sorry, Sharif, I'm so sorry." Wani irin lafiyayyen bacci ta yi, da ƙyar ta tashi, shi ma a sabida grandma da ta tada ita ne ta wuce ta fita. A hankali ta tashi zaune da ƙyar tana hamma, sannan ta sako da kafafunta ta miƙe tsaye daga gado, jin tsamin da kafafunta nata suka yi jiya duk sun ɓace yasa ta ji da wani daɗi da ya wuce da ta wuce ta tafi bayi, brush ta shiga yi, sai kuma ta ɗago kanta a hankali ta kalli kanta ta cikin madubi ta ce, "Ke matar aure ne yanzu fa, Du'a." Wani irin kawar da magana ta yi da sauri don daga ita sai Asad suka san ko me ta san wannan ba aure bane ba. Beside ma ita ai ta roƙi ya Asad ɗin to save her, gashi kuma hakan da yayi really save her ɗin, don ba gashi Abba da mamanta duk sun zo sun koma ba a tafi da ita ba. So all this ba aure bane ba. Ina ma za ta iya auren yaya Asad ɗin nan mugu, za ta sami mijinta mai kirki kamar irin su yaya Hammad da su yaya Sharif, su yi aure abinsu. Ƙarasa brush ɗin ta yi tana wani irin murmushi, dan har ga Allah murna sosai take, ta tsani Kano sosai. Rashin tafiya da ita ba ƙaramin daɗi ya mata ba, ba ta ganin anything sama da hakan. Alwala ta ɗauro, sannan ta fito ta yi sallah. Tana idarwa ta zauna tana biya karatun da malamin ta yi mata, sannan ta zo ta yi assignment ɗin da ya bata duka, ta maida books ɗin jaka, sannan ta tashi. Fitowa ta yi tana tafiya a hankali ta sauka a ƙasa, ɗan yunwa take ji sosai. Grandma ta gani zaune a falo tana jan carbi. Ganin ta yasa da sauri ta tsinke carbin da take ja, ta ce, "Ke, yau zaki je aiki? An kawo komi naki, jiya kin yi bacci. Wuce ki je ki wanka ki ga." Turo baki ta yi don ba ta so ta je ba ta koma sama. Wanka ta shiga, ko da ta fito sai ta ga an fito mata da kayan da za ta saka. Wani baki da golden abaya ne mai mahaukacin kyau.
Ta gani akan gadonta. Da sauri ta wajen a bayan tana ɗagawa, ta ce, "Wow, yaushe grandma ta sai mini wannan? Iye, rigan ta yi." Sannan ta koma gaban mirror ɗin, ta ɗauki mai ta shafa, sannan ta fesa body spray ɗin, sannan ta ɗauki rigan ta shirya tsaf a cikin shi. Tana kallon kalaban kanta ta duk suka soma warwarewa da kansu, don haka gashinta yake ya tsine, don haka gashinta yake ya tsina fuska ta. Ta ɗauki ribbon ta kulle su, sannan ta wuce ta fita, ta fito ƙasa zuwa dining. Zama ta yi, Razika ta fito daga ɗakin su tana mata murmushi, ta ce, "Me zan zuba maki?" Irish, ta faɗi tana kallon soyayyen Irish ɗin. Zuba mata Razika ta, sannan ta miƙo mata ta karɓa. Du'a ta yi, ta ce, "Thanks," sannan ta ɗauki fork ta fara ci. Daga ɗaga kai Razikan ta yi ta kalli grandma, ganin lazimi take abinta yasa Razikan ta zagayo ta ja kujeran kusa da Du'a ɗin ta zauna tana kallon ta tana murmushi, ta ce, "Sannu amarya, ke ko ɗan kunyan nan da kawaici na amare baki?" Kallon ta Du'a ta yi kamar wacce bata gane me ake nufi faɗi ba, ta ce, "Wace ce amarya?" Hararan ta Razika ta ce, "Ke ce mana, jiya duk mun je mun gama raba cingom da sweet. Allah Du'a namiji ne maki murna sosai. Asad ɗin nan ya haɗu wallahi, gashi baya wasa da mutane, baya murmushi. You are very lucky da kika aure shi." Kallon ta da take, da a ce ta san wannan ba aure bane ba, da duk ba ta maganganun haka ba. Gyaɗa kai kawai ta yi, ta ɗauki cokali ta ci gaba da cin Irish ɗinta, sannan ta ɗauki ta kurɓa da ɗaya, ta mai kurɓa ɗaya ta yi kawai ta tashi za ta wuce. Da sauri Razika ta ce, "Wai har kin ci abincin kenan, Du'a?" Gyaɗa mata kai Du'a ta yi alamun e. Da sauri Razika ta ce, "Irish ɗin da kika ci ban jin sun kai guda 10 fa. Wai me yasa ba kya son abinci ne? Ulcer sai ta kama ki fa." Cinno mata baki Du'a ta yi, ta wani juya ta sama. Razika ta buɗe baki ganin wani tsiwa ma take ji da safen nan. Shafa lazumin da grandma take yi ta yi, ta kalli Razikan ta ce, "Ai Du'a sai dai Allah ya taro ta kawai, karki biye mata. Sami kula mai kyau ki zuba mata abincin ta tafi ofis ɗin da shi. Dan ni ban yarda ulcer ya kama ta ba ga ba gaira ba dalili a to." Murmushi Razikan ta yi, ta je kicin ta ɗauko wani ƙaramin kula mai kyau ta zuba mata chips ɗin da plantain. Ta san yadda take son nama, hakan yasa ta zuba mata soyayyen naman kaza a ciki. Daidai nan ta sauko tana duba jakanta ta ga ko ta saka komi. Ta yi rolling gyalen, duk da babu komai akan fuskarta, amma ta yi bala'in kyau. Ganin ta yasa grandma ta bita da kallo, murmushi ta ce, "Kawo kulan nan kiga." Razika ta karaso ta yi, Razika karasowa ta yi riƙe da kulan tana kallon Du'a da ta tsaya a tsakiyar falon tana kallon su. Karɓa grandma ta yi, ta miƙa mata Du'a hannu ta ce, "Ba ni jakan nan." Turo baki ta yi ta ce, "Akwai wajen cin abinci fa a ofis, so kike aje mini abinci kamar wata yarinya? Zan tafi da wani abinci." A raranta grandma ta yi tana sa kula a jaka ta ce, "Da ba ki son ki je da abincin da kin ci da kyau. So ga national ID card ɗinki ya fito, ga kuma account number kinan rubuce akan paper nan, ga ATM card ɗinki." Zama ta yi kusa da grandma ɗin tana duba komai tana murmushi, sannan ta kalli ATM card ɗin daga sunanta a jiki, ta wani irin murmushi ta ce, "Ni ma yanzu ina da katin cire kuɗi." Taɓa baki grandma ta yi tana kallon agogo, 8 saura. Ta ce, "Wallahi Du'a kika yi latti, mijinki Asad daidai yake da ke." Da sauri ta kalli grandma jin ta kira shi da mijinta. Wani bambara kwai abin ya mata. Tashi tai tana zuba komai a jaka, sannan ta rataya jakan ta ce, "Na tafi, grandma." Razika bye, ta ma Razika da ke kallon ta waving hannu dan Du'a ta mata mugun kyau. Ko dan an ɗaura mata aure jiya ne oho, amma yau ta wani irin special kyau kamar wata amarya. Motar grandma ta shiga bayan ta gaida direban da ke tsaye gaban motar. Shiga ya ja su bini-bini yana kallon ta ta glass ɗin motar, don a rayuwa baya gajiya da kallon jika hajiyar nan mai kama da Balarabiya. Shigowa kamfanin suka yayi parking a parking space, ya kashe motar. Fitowa daga motar ta yi a hankali, sannan ta sa hannunta ta ɗauki jakanta da ke kan kujera, sannan ta kalle shi ta ce, "Thank you, uncle." Sannan ta maida ƙofar ta rufe, ta juya tana tafiya a hankali tana kalle-kalle, sannan ta kai gaban entrance ta shiga. Tana shiga, receptionist din wajen da ke ƙoƙarin kwasan wasu files, jikinta na rawa, ta kalli Du'a ta ce, "Why are you late, Miss Du'a? Anyway, there is no time for that. Ki yi sauri sauri ki je hall a second floor."
Mr. Asad is having a meeting with all staff, duk ana wajen. Hurry." Yanda ta yi magana jikinta na rawa tana packing wasu file yasa da sauri ita ma Du'a ta juya ta bene. Receptionist ɗin ta na biye da ita, na bin ta da kallo. Second floor ɗin ta kai, babu ko kowa a wajen, alamun duk ana meeting. Ganin wani babban ƙofa guda biyu haka da aka rubuta "Hall" a jiki yasa ta wajen. A hankali ta tura a kofan, ganin ko gezau bai yi ba yasa ta sa duka karfinta ta wani irin tura kofan. Kofan ya wani irin buɗu, doors ɗin suka yi slap ɗin bango. Ji kake yi bam ba da ya sanya kowa a ciki ya juyo yana kallon ƙofar, har da Asad da ke magana a gaba. Ta shiga ciki tana sauke ajiyar zuciya. Babban hall ne sosai kamar irin na school ɗin nan. Kowa na wajen, har da security na gate kawai ne ba sa wajen. Ga Asad da ke sanye da wani dark blue suit, ya yi azababban kyau, ya gyara gashin shi, tsaye a gaban hall din, gaban wani speaker haka da ke kan mumbarin yana ba da speech. Sai Sharif da ke sanye da suit mai ruwan toka, zaune kan wani haɗaɗɗen chair a gaban hall din ma da MacBook a kan tebur din shi da biro, alamun ana aiki ne shi ma. Shigowanta da yanda ta buɗe ƙofar yasa ya ɗago yana kallon ta. Wani kalar rawa jikinta yayi harkan haka yasa bakinta na ɗan rawa sosai. Ta buɗe baki cikin yar zazzaƙan muryarta ta ce, "Sorry." Ta yi magana tana saukar da kanta ƙasa. First kujeran da ke right side ɗinta ta ja ta zauna. Hakan yasa kowa ya maida kanshi ya juya. A hankali Asad ya ɗaga hannun shi, fuskar shi babu alamun wasa ko kaɗan. Agogon hannun shi ya kalla, 9 saura kwata. Hakan yasa ya sauke hannun shi, bakin shi na setin speaker ɗin, ya ce, "Miss Du'a." Da wani irin sauri Du'a ta ɗago kanta jin sunanta a speaker ta hall ɗin ya amsa. Tashi ta yi da sauri, kirjinta na dukan uku uku, ta kalli Asad ɗin da ke kallonta, fuskar nan babu rahama, ya ce, "You are late, and in my meeting I don't welcome late comers. Excuse us." Ya yi magana secretly. Gyaɗa mai kai ta yi, ta san menene excuse, but bata gane kalan excuse ɗin da yake nufi ba a nan. A hankali ta koma ta zauna tana tunanin. Kamar daga sama ta ji tsawon shi, "I said leave this hall or you are deaf ne?" Wani irin firgita ta yi, bata san lokacin da ta zabura ta ja jakanta ba, jikinta na rawa ba, kanta a ƙasa saboda yanda ake kallon. Ko kaɗan bata lura da receptionist ɗin da ta shigo da lot of files da Asad requested for ba. Wani irin karo ta ji ta ci da mutum ba ta yi baya kan kankace me receptionist ɗin da dama files ɗin sun mata yawa a hannun, heel ɗin kafanta ya turguɗe ta yo gaba. Kafin ta faɗo, file ɗin suka fara zubowa akan Du'a da already ta zube a ƙasa. Ihun ta ma kasa fitowa yayi a sabida files ɗin da ke kan fuskarta. Sai ga receptionist ɗin da ita ma ta faɗo kanta da wani irin sauri. Receptionist ɗin ta tashi jikinta na rawa ta ce, "Oh my God, oh my God, I'm so sorry." Ta magana tana kwashe file ɗin da ke kan jikin Du'a ɗin. A hankali ta ɗaga hannunta, ta sa hannunta ta tura file ɗin, idanunta har sun yi ja ga hawaye. Ajiye file ɗin reception ɗin ta yi, ta kai hannunta kan fuskar Du'a ta ce, "Oh my God, I am so sorry, you are hurt, stop crying." A hankali Du'a ta lallaba ta tashi tana share fuskarta da duk kiran da duk ƙuran file ɗin ke kai, sannan ta wuce ta fita ba tare da ta juyo ba. A fifth floor ɗinsu ta wuce, ta je bathroom ɗinsu, wanke fuskar ta ta yi ta, sannan ta wanke hannunta, ta kakaɓe jikinta, tana turo baki kamar ta wuce ta tafi gida. Amma tunawa da maganar grandma da in ya ce "Get out" ba wai koranki ya yi ba, kuma kar ta sake irin abin da ta yi last time, yasa a hankali ta buɗe ƙofar bayan ta fito, sannan ta wuce ofis ɗinta. A hankali ta buɗe ofis ɗin ta shiga, zama ta a hankali tana koyin akan kujera, sai kuma ta yi murmushi tana son ɗan ofis ɗin nan. Wayanta ta ciro tana kallo, rabon da ta shiga WhatsApp ko ta ma kunna data har ta ma manta tun kafin birthday ɗin Anisa. Don ita wayan da chatting ɗin ma ba wai ya ɗaɗata da ƙasa ba ne ba, don ma bata saba ba. Dama grandma ce ma take kiranta. Wani zubin 'yan gidansu babu mai kiranta, ko mami ba ta kiranta, sai kuma su Anisa wanda su yawanci chatting ne.
A hankali ta kunna data, ajiye wayan ta yi, ta ɗauki kukan da Razika ta sa mata abinci, ta ɗauki kulan da Razika ta sa mata abinci, ta buɗe, ta yi ganin nama a sama. Zako zako ya sa ta yi wani irin murmushi. Ta ɗauki guda ɗaya ta kai baki, sannan ta ɗau wayanta da ɗayan hannunta ta shiga WhatsApp. Ganin message ɗinta na shigowa, tana shiga ta ga message ɗin duka daga group ɗin su na 'yan mata ne wanda su Anisa suka sata. Dama shi kaɗai ne group ɗin da take ciki. Da sauri ta danna ta shiga group ɗin. The first abu da ta gani shine "Anisa remove you." Dan zaro ido ta yi, ta ce, "Mistake ne." Sannan idanunta suka sauka kan message ɗin Mariya, ta sa, "Announcement group: Du'a is no longer our friend. In fact, she is even an enemy." Dan dariya Du'a ta yi, don she always known Mariya to be a bit wild and crazy. Rahima da Anisa sun fi sweet da kirki da iya magana. Ta ci gaba da karanta messages ɗin tana cin namanta. Wata daga cikin ƙawayensu ta ce, "Du'a, Du'a, wannan kyakkyawan yarinyar da muka gani a birthday ɗinku da ko kallon mu bata yi ba, me ta muku?" Ta ga 'yan group ɗin nata fitowa suna tambayan me ta musu. Mariya ce ta sake fitowa ta reply da, "She is a snatcher, a hypocrite and very cruel. Kun san yadda muke son yarinyar nan kuwa? We share all our things da ita, har saka yayanmu muke bata kuɗi mu je shopping da ita. Shine za ta ci amanan mu?" Wannan karan dan faɗi gaban Du'a yayi, don she understand this is not more a joke. Yan group ɗin sai tambaya suke, "Mi ta yi, mi ta yi?" Sai ga Anisa ta fito ta ce, "She stole my boyfriend. Ta ma aure shi, ɗazu aka ɗaura musu aure. Bayan ta san ina son shi. He mean the world to me. This girl know everything about me. Shine za ta je ta bi ta bayana ta yaudare ni. Wallahi wala ba zan taɓa yafe mata ba, duniya da lahira." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
In ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na,